To, wasu wa'annan ina suka je suka zauna haka ne? Kuma gashi duk sun kora min ƙawayena ba kowa, kuma su sun je sun zauna. Wasu wa'annan ina suka je suka zauna? Ni fa cikina ya lalace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Hafizu, shigo mana.
Ai, ni abin da sai zumuɗi kake.
Yaya ba zan yi zumuɗi ba, Alhaji? Haba Hafizu. Ai kama zumuɗi ka san wajibi, kana kallo da inda na felle, na karce kala, Alhaji.
Gaskiya fa kuma kai gaskiya.
A banza na ce da ku ba zan aure busu busu ba sai kyakkyawa, kuma sai in je in ɗauko caka?
Ai wato mutumin nan gaskiya ka karce kala. Ai ko a majalisa na gaya ma kar ka ji yadda ake magana. Sai ake Nazifi fa ya fita kunya.
Ah, to Kai ka gani dai, ka ga dai jinkiri ga amfanin da ya ko ba haka ba.
Falle. Gaskiya.
Ana ta wani kaza kaza ka jinkirta ka ƙi ka ƙi. To yanzu dai ga abin da sakamako ya nuna.
Gaskiya dai. To ai baranka ya.
Ba ranka ya. Ai yanzu jira za ka yi tukunna. In fara shiga in ga halin da amarya take ciki kafin daga bisani sai kuma maka iso sai ka shiga.
Wato farawa da iyawa Nazifi an fara mana doka?
Wannan ai sai da lallaba.
Shi yasa aka ce fa mutum ya ɗauko kyakkyawa sai da kafa kafa.
Sai da haka ai. Kaga jira jira jira.
Eh, To shi ke fito lafiya.
A jiran. Yawwa.
A fito lafiya. Kai. Nazifi Nazifi. Yau dai an yi an huta. Ga kyakkyawan nan dai. Za a fito mu je mu gani to. Nazifi ne na mai kyau. Yau dai an samu kyakkyawa. Masha Allah.
Ya dai lafiya? Lafiya dai me ya faru?
Hafizu.
Nazifi? Lafiya?
Ai matsala aka samu.
Gobara ce ta tashi ko me?
Ka ji wani uban ɗoyi da na tara a ciki? Na tashin hankali. In na ƙara minti 2 a ciki ai sai na suma.
Ɗoyi kuma?
Ɗoyi!
Ɗakin amarya?
Yi!
To, ko ɓera ne mata a ciki?
Ni ban san me ya faru ba. Ni abin da ya tayar min da hankali ga 'yar mutane a ciki ita ko a jikinta wai bata ma ji ba.
Ita hankalin ta kwance?
Gashi to bata ji ba.
Tana zaune lakadan.
Ga ta tana zaune.
Amma na ga gidan nan ai mun wanke ko ina an gyara komai haka.
Anya ba matsala muka samu ba aka bari da bera ya mutu.
Yake uban ɗoyin nan haka?
To kuma ai da an caje, ka shiga ka duba mana a caje.
Ka san ni yanda nake, ga hanci na da girma, ba na son kuma in ji wari.
To ko dai a cikin masu kawo amarya ɗan wata matar yayi kashi ne.
Wannan warin ya fi uban kashi. Ba na kashi ba ne, ya wannan shi kansa ɗoyin fa ya riɓe. Kai ka ji abin da na ji? Ɗoyin ma ya riɓe shi kansa.
To ai da ka caje ɗakin a gani ne.
Yanzu mu fita.
Ko ɓera ya mutu a ciki.
Eh, mu duba yanzu mu samu maganin ɓera tukuna, sai mu nemo air freshener mu shigo da shi tunda ka ga ban da jakata ba. Mu sauri mu je mu dawo saboda akwai tashin hankali.
Gaskiya.
Mu je tukuna.
To ko ya ji warin tushen nan ne? Amma fa ni ban ji komai ba kuma.
Alhaji, lafiya dai ka fita da daddare nan neman maganin ɓera?
To ai kai banda abinka, mu kwatance aka yi mana a uzurce muke, kuma an ce kai kaɗai kake da sahihin maganin nan, shi yasa ka ga mun zo.
A ƙwarai kuwa akwai, amma ɓeran manya babba ne ko ƙarami?
Gundume mai kuwa wannan ɓeran ai duk da ba gan shi ba ai na san girman sa ya kai girma.
A faɗuwa ta zo da daidai da zama. To a shi kenan. A dama mu na babba ne muke bayarwa.
Alhamdulillah, ya ɗauko mana to bismillah.
To shi.
Mun sha wahala sai da muka zo nan.
Wallahi ɗan da ƙyar.
Maganin ɓera shi ma shege ne ba sani ba.
Ai abu in kana neman shi sannan yake wahala. Amma fa abin da za mu yi magana ta Allah ne yanzu, biyawa za ka sauke ni a gida ka koma. Don gaskiya ba zan iya komawa ba, kaga dare ya riga ya yi.
Kar ka yi min haka. Siyan baki ba za yi.
Ka sai bakin ka kai kaɗai. Ai dare ya yi ne yanzu, kaga yanzu ƙarfe nawa. In na koma kuma ai ni ma tawa uwar gidan sai in mana ta laifi.
Shikenan ba komai. Ya dai kawo tukunna. Mu haɗa da wancan air freshener ɗin da yake mota sai ya samu shiga gida.
Kawo sai mu.
A'a. Kai.
To, ikon Allah. To shi wannan bawan Allahn da ya fito ya ruga a guje yana ta dibi-dibi, me ya same shi? Anya ko ba shi da wata matsala? To in ba haka ba kawai daga shigowa ka ruga a guje da ka fita? To ni yanzu ko dai na bi shi falon na ji me ke faruwa. Kuma kar na je yacce na ga ya fitan nan ba a hayyacinsa ba, a je a ce wata matsala ce ya yi min duka. Haba, ba zai ma yi haka ba, bari dai in je in gani.
Amin wa alaikum assalam.
Rashida. Kai. Wannan al'amari yana ɗaure min kai. Duba ki gani dai. Inda na shigo abin da ya addabe ni. Kin ga da ƙyar na je na samo abin da zan zo kawo maganin ɓeran nan da air freshener. Abin mamaki. Na shigo kuma na ƙara jin dai still dai akwai ɗoyin a falon gidan nan. Na shigo nan ɗin dai na ji dai gashi nan dai shi ma dai baina baina.
To, wai kana nufin da na fita falon ma sai da ya bi ni?
Ɓeran kin gan shi kenan ya bi ki a falo.
Wane irin ɓera?
Ashe da ransa. Tun ba ɓera ba. Na shigo da ma na gaban ga abin da na ajiye ba. Na ce subhanallahi. Kenan abin ya ɗauke har abubuwan da muka ajiye kenan?
Haba, ya kana magana haka. Abin da ka siyo kuma ai dama na ga na amarya ne. Kayan sayan bakin amarya ne kuma na ɗauko ka gama na ci na yi naƙil tunda na je na sauran na je na sa a dustbin tunda na dawo na kwanta a nan wajen ma bacci ya fara ɗauka na.
Rashida, da kazar, da biredin, da yogurt ɗin, da lemon, da ruwan, duka kina nufin ke kaɗai kin cinye ba tare da gayyatar ko da aljanu ko wasu abubuwa makamanta haka ba?
Dama kuma yunwa nake ji cikina ma har kumbura ka san ina da ulcer. So dama bai kamata in ɓoye maka matsala ta ba tunda ka ga dai yanzu mun yi aure. Ya kamata in faɗa maka gaskiya da gaskiya. Ina da ulcer, idan ulcer ta ta tashi cikina kumbura yake, in ba na samu ina hutu ba to ba na jin daɗi.
Hutu?
Iska mana, hutu.
Ban gane kina sakin iska ba, ke ba injin tahuna ba. Iska ta me?
Eh, baka san hutu ba?
Tusa fa kenan fa.
Eh, to ba lafiya ba ne ba, cuta ne fa na cire a cikina fa.
Rashida, wannan uban ɗoyin da na ji kina nufin tusa kika yi? A gida na ji haka?
Ba dan Allah Nazifi. Sai ka ce wani abu? To ni yanzu haka ma cikina bai gama saɓewa ba, dan ina ji ma zan ƙara yin wata.
Dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kike ƙara. In kika ƙara tusa a gidan nan kuma zan saka kaina. Ya za in ji kika mun na bacci? Ai sai da za ɗauki gawata. Irin wannan azabar da na ji ba na nan kika yi, na zo na tadda bala'i. In kuma na ciki kika yi, kika buga min ita. Ai ni kuma ki harba mun bom ne. Dan Allah dan Muhammadu Rasulullahi ki haƙura ki adana kayanki. Ni ba zan iya jure wannan ɗoyin tusar taki ba.
Kuma ni sai in bar cutan a cikina kaga.
Dan Allah karki.
Ka ji min mutum kawai sai in bar abu ya dame ni a cikina. Wallahi ta ƙara zuwa ma cikin ta gani. Ba ga shi har na ji daɗi ba, bacci na zai yi daɗi. Nazifi.
Rashida.
Kar ka ce min dai a nan ka kwana.
To ya zan yi? Gaba ɗaya cikina a kumbure yake. Gwara in zauna a nan. Zan ɗan fi samun iska sabuwa in ɗan tsotsa.
Haba Nazifi. Yanzu dan Allah dan Annabi wannan shine adalci kenan. Ina matsayin amarya ka fito waje ka bar ni in kwana a ɗaki ni kaɗai, ka kyauta wa kanka kenan.
To kuma Rashida, fi sabilillahi sai in zauna da larura tsakani da Allah na riƙa kurɓar wannan ɗoyin da abu ai dole in fito waje.
Yanzu Nazifi kana tunanin ba za ka iya zama da ni da lalura na ba? Ba za ka iya zama da ni a haka ba kenan?
Ba haka ba ne. Wannan larura taki fa ta musamman ce saboda ni gaskiyar magana ni Allah ya jarabe ni da ƙiyayya ta wari da ɗoyi da zarni da ƙarni dukkan ni bana so, ni da na ji su shiga tashin hankali nake. Yaushe zan iya zauna in rayu a haka?
Ka ga Nazifi, ina da masoya fa wanda suke so na sosai da sosai fa, duk ka bi kai shiga ka fita ka san iyakai ka raba ni da su. Kuma ka zo ka auro ni kuma yanzu shine za ka bar ni cikin wannan halin, a gaskiya dai ka canza.
Da Allah ki bari, kin ga dai a waje muke a zaune, ni bana son waɗannan maganganun, ba yanzu ne lokacin yin su ba, ba daɗi.
To ba kai ba ne ka fito wajen ba, yanzu ni in wani ya zo ya ganka ma ai sai wallahi ni za a fara zagi. Sai a ce laifi na ne, ai tunanin koma wani abu ne maka. Don Allah to yanzu ka tashi ka shiga ciki sai mu je mu yi magana.
Ki je zan shigo ai.
A'a, ka tashi mu shiga ciki yanzu, komai ya riga da ya wuce.
Na so ciki na ne ya ɗan huce.
Taso mana, haba angogo.
Shikenan, jiki zan shigo. Na sa da yau za ki kuma yi ba.
Dan Allah dan Annabi ya kyautu ka fita waje ka je ka zauna. Yanzu in wani ya zo ya gani ai sai ya ce ni na koro ka ko?
To da wai kore ni in ba ke ba.
Kamar ya ni na koro ka, na ga dai wannan abun fa lalura ce fa. Ba ni na ɗora wa kaina ba. Kuma na ga ya riga da ya wuce. Wannan abun fa duk ba wani abu ba ne ba. Idan har za ka bi hanyar da za ka gyara wannan, wallahi ba za ka ma ƙara ji ba ma barantana ka ƙara ƙorafi a kan abun ba. Matsala ce dai ta ulcer, ka san shi ulcer mugun ciwo ne. Idan mutum bai ci abinci ba to yana iya zamo mishi damuwa. Amma ni yanzu in dai zan ringa samun abinci ina ci ina ƙoshi, wane tusa za ka ji ina yi?
In dai dan matsala, in dai wannan ne matsala, ni ai ba ni da damuwa akan haka, in dai akan abin da ya shafi abinci ne a ci a ƙoshi.
Amma ai ban ga alama ba. Tunda yanzu ga shi nan dai yunwan nake ji. Na fara jin yunwa kuma har yanzu ban ga ka kama hanyar da za ka gyara ba. Kuma da kake ƙorafin tusa tusan nan na ga ƴar tusa na ma nawa take. Ba fa wani wari ba ne da ita ba fa.
Ni kuwa na ɗau hanya domin na tabbata tun da daddare kin shiga kin ga me a cikin kicin ɗina. Ba abin da bani da shi, tun daga abin dafa shayi har ya zuwa abin da zaki tuƙa tuwo da sauran kayan ƙwalam da maƙulashe da ake soyawa a dafa ko a kirɓa, duka kin san ina da su. To me kuma a ciki? In dai haka ne kin ga in Allah ya yarda ba za ki ƙara yi ba.
Kicin kuma? Haba Nazifi, haba dan Allah. Daga zuwa na sai girki? Kai baka san mutanen da ba? Mutanen da idan suka yi aure ba sa girki har sai amarya ta yi wata ɗaya a cikin gidan mijinta take fara girki.
To yanzu ai ba da ba ce.
Amma dai ai kai ɗin na da ɗin ne ko?
To ni na da ne, amma ai na riski wannan lokacin ko?
To lokaci ai zamaninka ya riga da ya wuce, bai tarar da wannan zamanin ba, don haka zamaninka na da shi za a yi. Kawai ka je ka yi min girki shi ne in ci, don kuma ba haka ba ka ga tun daga yanzu ba za ka iya riƙe aure ba kenan. Za ka zo ka fara saɓa alƙawari, ka zo ka bar ni da yunwa, matsalar nan ta ringa faruwa a dinga samun matsatsalu da yawa, ka zo ka ce matsala ta ce, damuwa na ne, kuma ba nawa ba ne ba, abun daga gurinka ne.
Ai bai kamata ki kawo wannan lissafin ba. Mutanen bayan ma da ake gaya miki cewa amarya ba ta girki, yarinya ce ƴar fici ake ɗauko ake kawo ta gida, kuma cikin gida ake kawo ta mai iyaye. Amma ke gote-gote da ke fi sabilillahi sai kuma a ce wani ne zai miki girki? Biki girka wa mijinki ba? Mutum ya girka ƙatuwa abinci ai ba zai yiwu ba.
To ga shi nan dai, ka tashi ka je ka yi min girki, ka dafa min shayi. Ni ka ga ba ma wani da yawa fa zan sha ba fa. Shayin nan in ka ɗan dafa min, amma ban son suga, kar ka sa suga yayi yawa. Kuma ƙwan nan ba wani da yawa zan ci ba, idan ka dafa min guda bakwai zuwa takwas ma dai ya isa. To nawa suke ƙwai fa, ɗan haka ne fa, ba ma dafawa ba, kai ka soya min shi. Dan Allah kar ka sa magi yayi yawa. Kawai ka tashi ka je gaskiya kuma ka yi sauri don wallahi na fara jin yunwa. Tun kafin ta yi tsanani ka kasa zama a cikin gidan nan. Wai ɗan wannan tusan nawan ma abun da ba wari ba.
Eh, da yake ke ba ji kike ba, kin saba tsotse a baki. Amma in ba haka ba wannan uban ɗoyin a ce ba a ji, a ce ba ta da wari.
Ko kai fa. Don Allah kar gishiri yayi yawa. Kuma ba na son magi ya ji da yawa sosai ɗin. Kawai daga zuwa na sai in hau girki, an gaya maka ni ƴar girki ce?
Bari in ƙwala mai kira.
Hafizu, ya aka yi?
Ango, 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 ka sha ƙanshi.
Ina fa na sha ƙanshi, na sha wari dai.
Kwanan gidan.
Alhamdulillah Hafizu.
Ya amarya?
Alhamdulillah Hafizu.
To ai ga ni a gidanka yanzu haka.
Wai ka zo gida?
Ƙwarai kuwa.
A to bari in zo in shigo da kai, to bari in zo, bari in zo, ina zuwa, bari in shigo, bari in zo, bari in fito.
To, to, to.
Ina kuma za ka je?
Hafiz ne ya zo. Ban zai shigo da shi.
Kuma kana aikin za ka fita ka je ka shigo da shi?
To kawai in je bakin gate kawai in ce ya shigo.
Kaga na hutacce ka, bari zan je in shigo da shi. Ya na ga tukunyan a buɗe kuma baka rufe ba?
A'a, murfin ne na ɗauko ba nata ba. To shi ne zan mayar in ɗauko ni.
Ikon Allah.
Yanzu wannan murfin ina zai rufe wancan?
To wai aiki na ne, ni me haɗan da tukunya? Kawai na zo na dubo ne ina tunanin kawai shi ne zan je in ɗebo ruwa.
Riƙe, je ka ɗebo murfin da zai rufe ka ji ka rufe shi, bari in je in shigo maka da abokin naka.
Amma yanzu Hafizan kuma ke za ki shigo da shi maimakon ni in je in shigo ya zo guri na kuma ke za ki shigo da shi.
Kuma yanzu sai ka bar aiki, ka fa sani fa in aka samu matsala, ka fa sani fa. Sai ka bar aiki na ɗin ka je ka shigo da shi, kawai leƙa wanda zan yi in ce ya shigo?
Shikenan. Shi tana da matsala wannan yarinya. To dole ne ma sai ma na rufe mata ma a dafa mata ba kawai ya shayi ba ne.
A'a,
Ah, amarya, amarya.
ƙaraso mana.
Amarya ba kya ne, ko kin kashe ɗan masu. Kyakkyawa ba kya kwance. To, bismillah. Yawwa, to, assalamu alaikum.
Da na gama da ƙwai. Gaba ɗaya ma na rasa ta ina zan bullo lamarin nan. Haka zan fita ina ta ƙauri na yi girki. Da ko a jikinta.
A'a, kai sannu ba, Malam Hafizu shigo mana ka ƙaraso. Kana wani raɓe-raɓe sai ka ce wa gidan kuwa. To bismillah ga gurin zama. Wai har yanzu baka gama ba?
Yana ciki kenan.
To, ka san abokin naka ne sai a hankali. Ɗan girki wai tun ɗazu sai ka ce wani abun nan akwai nauyin jiki. Bari na je na yi mishi magana. Shayi ne fa, bari in ɗan duba. Ya nake ga kana ta wani safa da marwa sai ka ce wani takalmin ƙarfe.
Kamar ya gaskiya ba na jin daɗin abin da ke mun. Ya so kike sai so sai ya gane nake yin girkin nan na kina ta magana tun daga waje. Bai kamata a yi san cewa ni nake yin girki ba a gidan nan.
Ka ji wata magana.
Girki.
Girki. Turƙashi.
Sai ka ce wani abu ka aikata? Yanzu kai ba abun burgewa ba ne ba ma a ce kana wa matanka girki. Kaga na ka gama?
Na so in gwada can. Da shi zan ɗauko ma na jiki kuma kin taho shi ne na abu.
To ka ɗauko mana, me kake jira? Ka ɗauko ka kai mana. Ka ɗauko ka kai min ni kan samu in ci don Allah. Tafi da shi. Har ma shayin.
Ga shan.
To tafi mana, ka kawo min ni kan yunwa nake ji in samu in ɗan sa abu a cikina ɗin nan, kuma kaga abokinka yana can yana jiran ka a falo. Don Allah kai sauri ka kawo wannan. Yawwa, na yi mishi magana yana ma zuwa. Wai ɗan girkin nan fa ba fa wahala fa, amma a ce tun ɗazu wai mutum yana ta abu ɗaya. Wai ɗan abu.
Ashe girki yake.
Eh, kaga ma ka zo a daidai kenan. Kaga sai ka karya ka ci mai zafi zafi.
Allah sarki, ai da yake ni yau taɗawu'i ma nake. San ina ɗan taɓa azumin Litinin da Alhamis.
Ah to, masha Allah.
San azumin Alhamis da Litinin.
To Allah ya ba mu ladan gabaki ɗaya. Ka gani abinci na ai shi kenan har anjima.
Hmm?
Haba dan Allah.
Ya makara cikin.
Yi wallahi ai yanzun nan na shiga.
Kaga shi azumi ma yake yi. Kai min abinci na ɗaki.
To.
Kai min ɗaki bari in shiga.
Wai ina ta sauri saurin fitowa ya kuma na ɗauka kana wajen shi cikin shigo.
Anya kuwa za a yi abin arziki a gidan nan. Kai mun ɗaki. Dai fita waje.
Wa alaikum assalam. Sarakan girki.
Tsaya ki ji. Gaskiya ban ji daɗin abin nan ba.
Me na yi kuma me ya faru?
Ni tsammani na ai Hafizu yana can waje, ashe kin shigo da shi a falo. Kina ta wannan ba da umarnin. Fi sabilillahi ya gani ni nake girki.
To Nazifi haramun ne? Abinda kai dan ka yi wa matarka girki ka samu lada ka aikata aikin lada shine haramun dan abokinka ya sani?
Kamar ya to aiki na ne? Ai ya kamata a ce kina yin girki. Fi sabilillahi amma ki zo kina ta ɗaga murya kai mun cikin gida, kai mun ɗaki, yi mai haba.
To, fa na ga wannan kace abokinka ne fa anininka ne. Shi ka san me yake wa matarsa? Ka zo kana ta min turere, ni wannan ƙwan da ka kawo min da shayin nan ma ba ka so na sha hankali kwance.
Ni
So kake na sha ina ci yana shaƙe ni, ka zo kana ta min turere a kansa. Ka ga Nazifi ka daina wannan maganan dan Allah. In baka yi sharan masallaci ba ai ka yi ta kasuwa.
Kamar yaya?
Kamar yadda ka ji, kaga kar ka je ka wani ma goge ladan ka wannan abun da kake ɗan ladan da ka samu kana min aikin nan ka goge shi ma babu shi.
Wani lada zan samu? Dama can tun da kika ce ne ni raina ɓace yake, to ta ina zan samu lada? Kawai gwara in daina. Tun da dai ba lada nake samu ba, aikin banza nake. Dan Allah ki fara girkin ki. Yanzu dai na yi ƙoƙari ai dai gashi nan dai na samu miki dan kar cikin ki ya kumbura a zo a samu mishkila.
Ni kaga yanzu ka tashi ka je ka sallami abokinka nan. Ka dai san zan yi baƙi ko? Kuma ba na so baƙi na su shigo gidan nan su samu wani ƙato a cikin gida.
Ƙato? Hafizun ne ƙato?
Eh to ɗan uwana ne? Ƙato ne mana. Kaga Nazifi, ka tashi ka je ka sallame shi. Kaga, wai ya za ka kawo min shayi haka? Oh, da wannan ɗin zan ɗaga in kwarara a bakina saboda kana so ba ka ƙaunata kana so in ƙona bakina ko? Babu kofi ba komai.
Yanzu duk ƙoƙarin da na yi baki gani ba a matsayina na namiji, ni ba ɗan 50 ba, ba ɗan 60 ba, ba ɗan 70 ba, ba ɗan 80 ba, na zo na yi miki girki tsakani da Allah, na dafa shayin nan, na ɗauko ƙwan nan na fasa, na yanka miki albasa, na sa attarugu, na sa miki magi, na sa gishiri da har da umarninki a saka kaɗan kar ai kaɗan duk na yi. Kuma kofin ma Rashida, kin yi zaman Rashada ba za ki je ki ɗauko da kanki ba tsakani da Allah. Yanzu kuma shikenan furuf ya gani na shigo na biyo ki da kayan aiki kin na ajiye wururum, sai kuma gani na sake zuwa jal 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 na sake ɗauko kofi na sake dawowa cikin ɗaki na zo na kawo miki, me kuma zai kuma cewa? Ina laifin yanzu ki kuma ki je ki ɗauko kofin ki da kanki sai ki gane cewa ba matsala. Ko kuma yanzu in je in ɗan lallaɓa shi na fita sai ki je ki ɗauko abinki.
Gaskiya ne ka ni ka wuce ka je ka sallame shi.
Shikenan bari in je in dawo. Da Allah kar ki fito. Ki bari sai mun abu nan saboda kalmominki ba daɗi za su yi ba idan ya ji su zai iya bani matsala.
Ai kaɗan ma ka fara gani. In dai abun nan ɗina ne.
Zai fito mace wani irin zama aiki. Alaikum salam. Nazifi?
Barka zuwa.
Mun tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Ya gida?
Mun gode Allah.
Ya amarya?
Alhamdulillah.
Ya gajiyar biki?
Kai akwai ta.
Da alama har yanzu akwai gajiyar.
Kai dai bari. Ka zo ka ga wani irin al'amari ko?
Ai ni mamaki ne na ji an ce ai kai ka girkin ne?
Ai tsabagen soyayya ce.
Soyayya?
Eh. Ai akwai tashin hankali a wurin kyakkyawa.
Wai an ga ɓeran nan kuwa?
Eh, eh, an gan shi. An gan shi.
Ya fita?
Eh, ya fita, ya fita.
Bashi bashi yana tashi.
Haka ne. Wato na ya fito na wuf kama sai na kama jelarsa sai ya tsinke.
Abin da ya sa na tambaya ma dan na ji kamar ɗan bashi bashinsa yana.
Ɗan ragowar dai amma in Allah ya yarda dai ina ganin shi ma ɗin dai zai ƙarasa insha Allah zai fita, za mu gama da shi in Allah ya yarda. Ina fatan haka. Shi yasa dama na ce ai gwara da ka zo. Ko za mu ɗan je waje mu ƙarasa magana.
To, akwai magana kenan.
Eh, eh, mu ɗan ƙarasa.
To shi kenan.
Eh, mu je mu ɗan gana waje.
Ai ni da ne mamaki na ce a'a ko mutumin.
A mu je waje. Ya za a yi.
Yawwa. Ango, ango, amma fa ɓeran gidan nan naka warinsa yayi yawa.
Kai ai ɓeran ne babba ne.
Ai ni abin da na yi mamaki duk abubuwan da aka siyo jiya a ga air freshener ga waye amma har yanzu ina shiga kar ka ji yadda yake a hanci na.
Kai dai bari in aka ce ɓeran ɗinka ne ai sai haƙuri. Dole ka riƙa jin wari. Kuma wato wani ikon Allah.
Kaga abu ne da ba a saba ji ba. Yawwa, kaga misali da na zo na tarar da ita a cikin yanayin da yake tare da a ciki, ta saba ba ta ji. Ni ma kuma kaga yanzu da na daɗe a ciki, ai ni ma sai na ji kamar bana jin. Dan na mamaki kamar da kace kana jin warin. Da yake kai ma baka saba ba a gidan ka kwana ba, shi yasa ka ji abin kai ma ka ji shi sosai.
Gaskiya dai har ka saba.
Eh.
Amma dai gaskiya ya kamata bai kamata a rinƙa zama gida da wari haka ba. Duk yadda aka yi wannan ɗin kayan naka manya ne.
Eh. Akwai girma gaskiya, gaskiya dinkan babba ne sosai. Ƙwarai kuwa.
Kuma ni Nazifi ba ma wannan.
Eh.
Ni da na zo sai na ga wani sabon al'amari a gidan nan. Anya kuwa ba matsala?
A ba matsala. Na gaya maka ita soyayya ba abin da ba ta sakawa.
Ai gashi ƙiri-ƙiri na tadda maimakon in ga matar gida tana kula da miji tana aiki kuma sai gashi kai kake ɗawainiya.
Kuma da yake kaga dai amarya ce, yanzu ai tana da ɗan buƙatar a ɗan bata dama. Ko ba haka ba ɗan abin da take so ai mata dan ta ji daɗi ta saba da gida. Tunda bata gama saba da komai ba.
Eh, to haka ne amma dai ka san fa mata shu'uman mutane ne. Gashi sabuwar zuwa in ka kuskura ka saba mata a haka nan gaba fa za ta baka wahalar sarrafawa. Ni ina ganin bai kamata ku fara da haka ba.
Ba komai in Allah ya yarda ina ganin dai da yake yanzu ma dai da yake akwai larura, na ɗan lura misali kaga yanzu idan matarka tana ko ɗan targaɗe ko wani abu dai kaga dan kar ta sha wahala a zuwanta na farko bata saba da abubuwan ba, kaga shi yasa sai ka ɗan fara mata abu. Larura ce dai gaskiya ta sa kaga har an ɗan fara mata abubuwa.
Ok. To in kuma dai da larura kuma ai ka ga larura ta kore komai.
Akwai larura babba kuwa.
Ayya.
Babban larura ai dan dai kai ba zan iya gaya maka ba ne amma dai ni na san akwai larura gaskiya. Kuma yanzu ma dai sirrinmu ne. Eh amma dai dan dai kai ne na gaya maka akwai larura amma kar ka ɗauka wai wata abin nan nace akwai dai larura gaskiya.
Ba komai ai in dai da larura ai ka ga sai a lallaɓa kuma a abun nan.
Ƙwarai kuwa. Eh.
Ai shi ne dama ni na ce to mutumin yadda na san ka dai ai bai kamata a ce a same ka a wannan yanayi.
Gaskiya. A ina ina ina.
Eh.
Wai shi wancan surutu ya tsaya yana yi da shi?
Ni na san da ita.
To yanzu kai
Nazifi!
Na'am?
Haba Nazifi, ladan ya isa haka mana. Sallame shi ka zo. Aiken ka zan yi.
Eh? Eh, eh, to ba matsala. Bari in ji. Gana?
Yawwa.
Ni da ai zuwan da na yi ma mu fita tare fa.
A'a, ba ga ko wanka ban ba.
Allah an jima me suke tattaunawa. Wallahi ungul mata ma kuke za ka na waje, za ka shigo cikin gidan nan.
Eh bari sai na kintsa. Ba matsala bari in je, bari in je.
To
Ka san aiken su kamar kiran su kamar kiran.
shi kenan sai mun yi waya. Kai wallahi akwai matsala. Wannan mutumin tafiyar nan ta yiwu a haka? Nazifi ya faɗa tarko. Amma dai za mu haɗu da shi za mu yi magana.
Nazifi. Yanzu Nazifi abin da kai kaga ya kamata ya dace kenan? Ka je ka tsaya da abokinka kana ta tona sirrin matarka? Kaga ya kamata kenan?
Rashida, ni na rasa me kike so in gaya miki kuma na faɗa miki. Na maimaita na sake gaya miki cewa ni ba abin da na gaya masa. Kin ƙi yadda.
Haba Nazifi, kar ka maida ni ƙaramar yarinya mana wacce bata san me take yi ba. Ni za ka raina wa hankali? Ni za ka faɗa baka faɗa mishi ba? Wani irin magana ne, wani irin zance ne wanda ba za ku zauna a nan falo ku yi shi ba, har sai kun fita titi wai a ƙofar gida, a bakin gate ka ja shi kuna maganan nan idan ba kwa so na ji me za ku faɗa ba, me yasa ba ku yi a nan ba?
Abin da kika kasa ganewa shine Hafizu fa abokina ne. Ba tun yau ba tun muna ƙanana da shi. Tare da shi muka tashi. Kuma tare da shi duk muke harkokinmu na sana'o'i. Kuma yanzu fi sabilillahi ban da damar da zan zo in yi sirri da shi lalle sai ya zama to sai magana ta shafi ki ake yi ba za mu tattauna da shi mu shawara akan abin da ya kamata ba da ya shafi rayuwarmu.
Sirri? Au, yanzu kai har kana da wani abokin sirri abu wanda ya wuce ni? Na ga ni ce abokiyar shawaranka, ni ce sirrinka. Har sai ka je ka samu, kar ka sa na ƙara maimaita wannan kalman. Ka je ka samu ƙato ka ringa tona mishi sirrinka.
Yanzu tsaya, ina ta so ki janye kalmar nan.
Gaskiya ka ji kunya wallahi.
In ma akwai ƙatti, Hafizu ba ƙato ba ne. Ina gaya miki yadda nake da shi. Yanzu ƙaddara ma a ce eh aje an je aje ma a ce hakan ne. Na fita na je na gaya masa na ce kina da matsala Idan cikin ta ya kumbura saboda ulsa tana buga tusa, to ai magani zai nemo miki, me a ciki?
Shikenan, ka ji ko? Wallahi ka faɗa mishi. Nazifi ba.
Ba haka nake nufi Rashida, misali a babu misali ne.
Nazifi ba.
Me yasa ba kya gane Rashida? Kai, ke kina da matsala Rashida. Rashida, Rashida, ba kya gane lissafi, ba haka nake nufi ba. Salamu alaikum. Haba Rashida, haba Rashida. Fushin na menene ne?
Kamar ya fushi na me? Ya za a yi ka je ka faɗa abokinka kawai wai matarka tana bunka tusa? Wannan wani irin magana ne?
Ni na ce miki na gaya masa haka?
Haba Nazifi.
Rashida, ban fa gaya masa ba, ke zargi kike yi. Tsakanin miji da mata ai sirri ne. Ya zan ce in kwaye baya?
To maganan me kuke yi? Maganan ko da na leƙa na ganku kuna ta surutu kuna ta zuba har da wani dariya kake, dariya na ma kuke yi.
A'a, ba haka ba ne. Ba magana haka muke ba. Yana yaba irin kyakkyawar matar da na ɗauko ne, yana ta ce min ya san na kashe kala. Dama ya san kin ana ta fama da ni ne aure, ina ta cewa ni ba zan ba sai na kashe kala. Kuma sai da na zaɓo irin kalar da nake so. Kin san ni Allah ya jarabe ni da san Fulani. Kuma sai da Allah ya bani ba Fulatanan na samu, gashi sannan na samu na zo ne abin nan.
Ba wani Nazifi, ni kakka wani min dariya.
Idan ba da gaske nake, ai kin san ba zan miki ƙarya ba. To akan haka muke ɗan tattauna, to kin ga ai bai kamata a faɗa a gaban ki ba, kin je dawo kin tona sai dai da na zo na faɗa a gaban ki. To kin gani ni fa ana so na faɗa kuma kin zo kina ta abin nan kina ta fushi.
Ka tabbata?
A tabbace na ma nake yi. Me a ciki?
Shikenan ya wuce.
Yawwa, ko ke fa haba.
To ni yanzu ya maganar abincin rana?
Abincin rana? Wai ke har yanzu baki duba me a cikin kicin ɗin nan ba ne? Ina da taliya, ina da makaroni, ina da kuskus, ina da garin zogale, ina da na ɗan wake, ina da semovita, ina da shinkafa da wake.
To na ji ni yayi haka lissafin ni yayi.
To duk akwai su.
Shikenan yanzu ba wannan ba. Dama ka san aikin da zan yi maka na me? Ni kifi nake so ka siyo min, shi nake so in ci. Ka siyo min soyayye kuma ka siyo min ɗanye wanda za a sa min a abinci.
To an samu wanda zai miki girkin kenan da rana?
Ya kana ta tsiye ni ne, zan fa ƙara hawa fa.
Allah ya baki haƙuri sako, kar ki hau. Ni ɗin dai zan komai kenan.
Idan kuma ka ajiye wacce za ta yi min ba shikenan ba?
A'a, ba komai. Tunda dai amarya ce, ni dai kawai alƙawarin da nake so ki min dan Allah da Annabi zan iya ƙoƙari na ko da na sati ɗaya ne na yi.
Yanzu
Mu gani dai mu ga abin da hali kafin nan muna yi kina ɗan taya ni.
Kafin sati ɗayan ma ka gama gogewa, za ka ji ma in baka yi girkin nan ba ba za ka ji daɗi ba kai kam. Yanzu dai a je a samo kifin nan don Allah, wallahi kifi nake kwaɗayin ci.
To bari in ɗan watsa ruwa.
Wanka kuma ba ka yi wanka da safe ba?
A'a, to kuma yanzu da rana rana ta daddaki mutum. Ai yanzu wannan zirga-zirgar da na yi in kai in komo na ɗan yi gumi, ni ba na iya zama haka ban yi wanka ba gaskiya.
Allah ya kiyaye, wallahi ba zan yi wanka da safe ba yanzu in zo in yi wanka ba.
To bari in ɗan samu in ɗan watsa ko yaya sai yanzu an samu miki kifin.
Don Allah ka yi sauri.
Ba damuwa, kar ki damu.
Wanka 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 kawai sai ka ce wani kwaɗo. Wallahi ba zan yi wanka yanzu ba. Ba zan yi ɗan fesa turare. Ba ma sai na fesa turare ba ma ina ƙamshi na.
Gaskiya fa Hafiza akwai matsala.
A'a, ni ko na ga matsala. Ai ni na ga abin da na gani kawai don kar in ma magana ne, ka san an ce wai mai ɗaki shi ya san inda yake musu.
Sosai. Yarinyar nan fa gaba ɗaya ka ga ba wata nutsuwa da aka samu da ita. Ga dai kyan, amma kuma abin da ya kamata kyan ya zo da shi kwata-kwata bai samu ba.
Gaskiya Nazifi kai ma da laifinka.
Da na yi me?
Haba, Nazifi kar fa ka manta ba yadda ba mu yi da kai ba. Duk sa'anninka mun yi aure, wasu duk sun tara yara. Amma kai ka turje. Yanzu ka tuna baiwar Allah nan Sakina, wace irin soyayya ce ba ta yi ma? Yarinyar nan ga hankali, ga tarbiyya, ga ladabi, ga iyayenta mutanen kirki. Yadda take masifar son ka amma kai tsalle ka watsa mata ƙasa a ido.
Bai kamata a ga laifina ba. Inda na daɗe ɗin nan ka san dole ina da buƙatar nima in samu ƴar tsuleliya da idan na ganta nima hankalina zai riƙa kwanciya. Kai dalilin da yasa na ce ina da buƙatar kyakkyawan nan. Kuma gashi dai ƙaddara dai ta zo ta same ni. Yarinya kwana ɗaya har na fara ramewa, ba inda nake kumbura sai a ciki. Tumbina ne kawai ke kumbura.
Ya za a yi ta zo da shi? Ka ji tsaya jiran tsuleliya gashi tana ta tsula ma bulala. Kwana ɗaya.
Bari fa in gaya maka, shi kansa farin nan da ka ji na magana ba fa ɓeran ba ne ba fa.
Ban gane ba ɓera ba ne.
Kai dai kawai sha'ani, amma dai ba ɓera ba ne kawai, ni na san dalili. Da kake ta jin da kake ta jin ɗoyi, ni na san dalilin da yasa kake jin ɗoyi.
Kuma dai? Kana nufin bashi take ne?
Ni ina buƙatar agaji, ni addu'a za a yi min ko me za a yi min dai ban sani ba.
Eh to lallai Nazifi akwai matsala. Amma dai gaskiya an baro gini tun zane.
Kuma gaskiya wannan al'amarin ni ba don ma kar a ce to ba ma magana a lalata aure. An riga an shiga, sai dai a ƙoƙarin ya za a yi gyara kuma yanzu.
Rashida ce.
To ɗauki mana.
Salamu alaikum.
Hello Nazifi. Ya ina ka je ka zauna ne ka jima haba dan Allah. Daga zuwa sayo kifi sai ka ce wanda na aike shi wata duniya? Yo ko samu kai yanzu aka tsamo kifin daga cikin ruwa daga teku aka zo aka gyara aka soya ai ya kai a ce ka dawo. To gaskiya kai sauri domin wallahi yunwa nake ji. Shikenan sai ka hanzarta.
Kamar ya hanzarta.
Kuma ka san idan na fara jin yunwan nan za a iya samun matsala.
Gani nan. Shikenan, gani nan, gani nan. Ka ji tsayar ba? Ko in hanzarta?
Ka hanzarta?
Eh.
To wai ka hanzar ita ta aje ka ko kai ka aje ta?
In hanzarta in koma gida ga abin da take gaya mu. To idan ba ita aike ni sayan kifi kuma ta ce in zan hanzarta in da gida.
Kuma yanzu kai hanzarta za ka.
To ya zan yi? Dole in hanzarta.
To hanzarta?
To. Salamu alaikum.
Ka ku hanzarta? Eh, lallai akwai matsala. Gaskiya Nazifi, wallahi sai mun zo ina jin ruƙiya za a yi ma. Ka hanzarta? Allah ya tsayar na.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Nazifi, ya na ganka hannu rabbana ina kifin?
To yake so in ci gani kuwa.
A tsaya dai. Ko dai ledan kifin ne ba za ka iya tafowa da shi ba shine ka ba wa almajiri ya shigo da shi ko?
Ke ba kika ce in hanzarta. Shi sa na hanzarto na taho.
Kamar ya dan na ce maka ka hanzarta ma'ana ka hanzarta ka kawo min kifin. To ni da ka kawo min ka dawo min gida haka zan gangan ba komai hannu rabbana me za ka yi min?
Wai Rashida kike so ne na tafi in je miki uzurin nan kika kira ni kika ce in hanzarta in dawo. Sai na ɗauka cewa uzuri gare ki gare ni na gaggawa dan haka na baro abin da nake na taho ni ko ban siyo kifi ba.
Haba Nazifi, Nazifi za a iya samun matsala fa. Wallahi Nazifi, ka fa sani fa. Allah kaga ka ce kaga jiya a waje ka kwana ko a ɗaki ka baro ni a ɗaki ko to wallahi tallahi yanzu idan har abun nan ya faru baka je ka samo kifin nan ba na rantse da Allah kaga wunduna duk sai na rufe su kuma sai na kashe fanka na ba cikin ka kumbura yayi ba to sai dai in zai fashe ya fashe amma sai na tayi yi zan tayi in ƙara.
Kin ga bari in je. Assalamu alaikum.
Ya dai fa kan ka je ka nemo kifin. Ka je ka nemo da dai zai fi maka sauƙi. Tunda kai ka ce mai kyau kake so, ka samu mai kyau.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Waye wannan ne yake ta faman yin sallama ne?
Salamu alaikum.
Mutum yana ta bacci za a ɓata mai baccinsa. Hawa nake ayayyo asama. Ayayyo.
Me haka dan Allah kuwa? Yanzu in zo in tarar da gidanki kallafa. Ko baƙi kika yi suka zo suka ci abinci suka babbar miki a gurin ne.
Au, wakin zo kin samu baƙi ne? Ka ni kin gama fa ina fa ciki ina ta bacci ne ma sallaman da kike ta yi ne na ma yi tunanin wani ne ya zo yake ta faman min hayaniya sai na zo na samu ƙawata ce.
Ba na son raina hankali. Nufi na kin yi baƙi ne suka zo suka yi dama-dama da nan gurin ko kwa dai? Me ya kawo wannan?
Yanzu meye wannan?
To yanzu wannan meye mahallin su? Me ya kawo plate nan? Me ya kawo wannan? Me ya kawo flask kan kujera? Akan me?
Shayi ne fa da na sha na ci abinci na ji ba zan iya tashi ba, na gaji bacci nake ji, shine fa na je na kwanta fa na bar su a gurin. Kin ga yanzu dai zauna muyi.
Ina wajen zama? Ai ba wajen zama. Ki ga guri fa, ki ga fa kan kujera fa. Ni wallahi da na san zan zo in tarar da wannan ma wallahi ba zan zo gidan nan ba. Ke kin sani ni ba na rayuwa da ƙazanta. Ba na son ƙazanta.
Ke dai wallahi ƙawata kina da abun.
Wannan ba rayuwa ba ce, wannan ƙazanta ce. Ni wallahi ba na son rayuwa irin haka.
Ni fa kin ga fushi ma nake yi da ke. Tun da aka yi auren nan wai baki zo ba sai yanzu. Kuma kin zo kina ta faman yin faɗa.
Ai baki san uzurina ba, baki san dalilina ba. Allah ya baki haƙuri akan haka. Na wanke kaina ko?
Yanzu dai shikenan bari a tattara su a tafi. Ni kin ga Nazifi ban ma san ya fita ba wallahi. In mun tattara shi kenan dai ko.
Bari in tattara, don ba zan taɓa iya rayuwa. A kina da turaren wuta ai? Akwai turaren wuta?
Eh, wataƙila ban sani ba ko ya siyo? Sai dai in mun tattara in ya so sai a duba.
Kamanya baki sani ba ko an siyo. Matattara nan, matattara.
Ai yanzu sai abin da kika ce tunda kin zo kin ga dama yanzu dai mu tattara.
Sannu.
Allah ya sani an jarabe ni. Na yi matuƙar samun matsala.
Gaskiya dai kana cikin jarrabawa.
Raina ya ɓace ki. Doriya kawai nake yi.
Ai wato Nazifi dole ranka ya ɓaci.
Na fara nadama auren yarinyar nan.
Tun yanzu?
Allah sa yau aka ɗaura. Ya ba zan ji ba. Fi sabilillah ina cikin wannan halin. Gidanka abin da duk kake nema komai fa yarinyar nan fa bata iya ba. Sai na tsallaka boda. Sannan zan zo na samu abin da nake nema.
To ai na ga Nazifi kai fa kace lallai sai kyakkyawa. Nan muka yi ta gumu da kai duk ga ƙawayen matanmu nan masu ɗa'a kace kai sai ita.
Ai ba ka zuwa gidanka ba, ai ka tsallaka wani guri. Wani na waje ɓaci ba? Uban waye sai hana garin na ɓaci.
Duk wanda ya san ka in ya ganka yanzu ya san ka yi nadama. A ce gashi yanzu a gidanka ba ka iya samun nutsuwar da zaka karya sai ka fito waje?
Ni na rasa ma wai ya aka yi na aure yarinyar nan.
Ni kake tambaya? Lallai Nazifi. To sanda kai tsalle ka ce sai ita idon ka rufe waye?
Haka ne fa.
Kai da ka tafi neman kyakkyawa ai ka samo kyakkyawa.
Hafizu. Allah ya sa dai matarka ranta ba zai ɓaci ba. Ina muku sammako ga wani su kurɓe mashi shayi.
A'a ba ai kar ka wani damu ita ba abin da ya dame ta me ma nata tare fa ta gama da kai.
A ai kar ta gani ta dafa mijinta shayi ni kuma na zauna ta kurɓe shi yasa kawai kaga ai ba daɗi ko?
Kuma tunda baka da aminci a gidanka duk sanda kake da damuwa ka zo nan. Ai nan ne kake da nutsuwa ka zo kai abin da kake so kamar gidanka. Baka da matsala. Ka sha abinka wallahi in bai isa ma a sa ta ƙaru.
A ba wannan gundume biredi ina son kai shi. Wato akwai abin da zan yi.
A
A shirye nake fa.
kar dai fa a yi abin da ba za a zo kuma rai yana ɓaci.
Bari dai in gama ƙoshi. Zan yi maganin yarinyar nan.
Ai gara kai hani'an ka ƙoshi da kyau sai mu ji daɗin shawara.
Sai na ɗau mataki a kai.
Ke wani dariya. Ai wallahi ƙawata ba zan ɓoye miki ba, ni ban ji daɗin a yanda na same ki ba. To me kika same ni ne? Me na yi? Kamar ya me kika yi? Gida kaca-kaca. Ai mijin kanshi ba zai alfahari da samun ki a matsayin mata ba. Mace kamata ya yi a ce ta san inda yake mata ciwo. Ta san fari ta san baƙi. Ya za a ki zo ki jibge kwanuka sai ka ce kin sa su a cikin sink na wanke-wanke. Kin cika ko'ina da su a falo har kan kujera. A ni wallahi ban ji daɗi ba, na ji haushi.
Ni fa kin san halina, kin san baccin nan in dai ban yi ba bana jin daɗi.
Bacci ai kafin aure ne. Kafin aure ne za ki yi wannan ƙafafan. Amma daga zaran an ɗaura maka aure za ka yi bacci, amma in ka gama da buƙatunka, ka gama da buƙatun mijinka, ka gyara ko'ina na gidanka.
Shikenan sai in tashi in yi nan in yi wannan in yi wannan ba zan yi bacci ba wallahi. Sai na huta.
Sai kin huta ko? To wallahi za ki sake da damanki. Dan ba kowacce mace Ubangiji yake ba wa daman mallakan miji kamar irin wanda kika mallaka ba. In har kika yi sake da damanki, Za ki zo ki yi da na sani daga baya. Don wannan ƙazantar ba inda za ta kai ki sai ƙarshe da na sani.
To na gode.
Kin gode?
Yanzu dai ga shi nan dai na san kin ga yunwa ma ta fara ci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum.
Manyan baƙi. Lafiya lafiya sa yau ke ce a gida?
Wallahi.
Alhamdulillah.
Ya madam kuma?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Sannu.
Sai yau.
Wallahi na zo ziyara da wuri ma.
Shi ne ka fita ko ka faɗa min ka fita, ina ma ka je ne?
Na je gidan Hafizu ne.
To, ƙawata, ni tafiya zan zo ne tunda mai gidan ya dawo.
To, tun daga yanzu?
A'a. A'a, ba za a yi haka ba. Ya daga zuwanki kuma saboda na zo za ki ce za ki tafi? Ni sai in koma ai. Ku zauna ku hira ku ta zumunci.
A'a.
Kin ga tunda kin zo yanzu ai kamata a ce kin ci abinci kafin ki tafi, daga zuwa sai tafiya.
Wallahi kuma dama bata ci komai ba.
Shikenan, bari in shiga kicin. Bari in shiga.
A'a.
Me?
Kicin?
Girki ce.
Mijinki ne yake miki girki?
To mene ba soyayya bace ba?
Ya fita ya nemo sannan ya dawo ya zo ya miki girki kina kwance.
Me yake nemowa? Komai akwai a kicin ɗin nan.
Me ma zan dafa ne to? To ko in kira ta kar in je, na san halin ta yanzu ka aje a dafa wani abu ta ce ba shi take so.
Komai da komai duk abin da za a girka akwai shi a kicin.
Komi da akwai a kicin ɗin daga gidanku kika zo da shi ko shi ya nemo?
To me kin ga komai ni dai a kicin ɗin na samu. Kuma tun da na zo bai fita ya je neman kuɗi ba ko me, kawai abinci duk abin da kike so za ki samu.
Yanzu da ya fita ina ya je?
Ba ya faɗa miki gurin abokinsa ya je ba? Kina ji da na tambaye shi ya ce gurin bayi da wajen zuwa.
Amma dai yana aiki, yana aiki ai ba ci ma zaune ba ne ko? Ba a haka ya same su ba dai ko? Ba zuwa ya buɗe gidan ya buɗe store ya ga shinkafa ya ga taliya ya ga wannan ba. Asma'u ki wa kanki faɗa.
To ni ko meye ne ma na san meye tun da ni dai a kicin ɗin na gani, kin ga a kicin ɗin zan ce na same shi.
Rashida ki wa kanki wannan abun ba inda.
Ina za mu je? Ina za mu je ne kina ta ja ni? Me ya faru Asma'u?
Wai mijinki shi yake miki girki?
Asma'u wani abu ne dan ya min girki? Ba wani abu ba ne. Ai soyayya ce. Me dan miji ne ya min girki dan Allah kar ma ki ɗaga baki har ma ya ji.
A'a, dole in faɗa miki. Dole in faɗa miki wannan magana gaskiya Rashida. Saboda ni ba zan ga gaskiya in take ta ba. Kin san Allah, in dai ba za ki gyara wannan abun ba, wallahi daga yau ba za ki ƙara gani na a gidan.
Asma'u so kike ki tona min asiri, asirin ki zai tonu.
Ba wai zancen magana tona asiri ba ne. Ha, ya sa mijinki ya tsaya yana miki girki?
To kin ga Asma'u ke kiran da baki sani. Kin sani ko a gida ma ni ba abin da na iya. Antin mu tayi tayi ta koya min girki ni in ki, kin sani kasala ta da bacci ba na yadda ni wallahi Asma'u ba abin da na iya, to shi yasa ba na so in yi abinci ya kasa ci, kawai na mai dabara ba zan iya girki ba, shine idan ya yi sai mu ci. Kin shi ne ba wai wani abu ba ne.
Abun ma dariya yake baki, abin da faɗa sai ki dariya ko a jikinki.
To meye ne?
Kina ji? Yanzu abu mai yiwuwa. Ni mu shiga kicin ɗin ni da ke. Zan nuna miki yadda za ki.
Ba dai wahala.
Kin ga? Kin san ni ba farin sani ba. Kin san ni sarai. So,
Shi kenan. To yanzu bari in je in ce mishi. To me ma zan ce mishi ba kicin?
ki ce mishi ya tafi. Ki ce mishi kawai ya fita. Ko ki ce mishi ya je shi miki wannan abu. Tunda kin maida shi mijin aure.
Ba fa mijin aiki ba ne ba, dan kawai ya min shi ne ya zama mijin aiki. Bari in je in faɗa masa in ya tafi sai ki nuna min kafin kuma in ya dawo na fi so ya tabbatar da ni na yi girki.
Ko
Na gode.
Ni wallahi ban san yaushe wannan ta zama wata burtantana haka. Girki ba za ki girka wa mijinki ya ci yana santi yana yabon ki ki samu lada ba?
Sai dai ki wani rashi a garke ga Rashida.
A'a, ka ce kai ka kawai shigowa kai kicin ɗin kai sagage ka tsaya. Ba abin da ka ma fara ma yin alamun ko wutan ma baka kunna ba, baka kunna gas ɗin ba.
Ke dai ba miki gwaninta. Jira nake ki zo ki faɗi me kike so a dafa.
To shikenan, yanzu ka ma san me ya faru? Ba dai girkin nan ba ne ba. Yau dai an hutacce ka. Ni ka bar min girki na, aiki na ne, yau dai zan yi girki.
To, yau zan ci girki?
Yau za ka ci girkin amarya, kawai ka koma gurin abokin naka nan da ku je ku ta firanku ku ta firanku na zamani mai guda ɗin me ma kuke yi oho, kafin ka dawo in Allah ya yarda yau za ka samu na sharɓaɗa maka sharɓeɓen abincin da kake so. Idan ka ci abincin nan yau sai ka gaya min gaskiyan asalin sunanka.
A'a a'a, alhamdulillah ala zalika, yau zan ci girkin amarya. Kai amma na ji daɗi. To to amin amin.
Allah ya sarki. Shikenan dai ƙorafi ya ƙare. To a gaida gida.
Ƙala us.
To na sake koma. Bari in je in kira ta to.
Ai bari in gaya maka, saƙo ne da bai kamata in abin da na ba, shi sa na fito in gaya maka daga dukkan alamu matsala ta kusa ƙarewa.
Shi yasa na gan kai wasai kenan cikin walwala.
Yau ai dole ka ganni a walwala.
To me ya faru haka?
To ai in gaya maka, Asma'u ce ta zo. Asma'u ƙawarta.
Ok, ah, yau ta zo gidan?
Yau ta zo.
Ikon Allah.
Asma'u ta zo gidan nan, in gaya maka yanayi dai ya fara canjawa. Maganan ma da ake yanzu, ai yau dai cewa aka yi na fito na zo na gama uzurruka na kan na dawo an gama girki.
Eh, ikon Allah. To ina jin ko Asma'un ta zo ta ɗan ka ai lallai dai yau dole in ganka wasai.
To ai da na san da wannan matsalar ma da tintin ma Asma'u da zai na kirawo. Kaga inda yanayi ya canja gabaki ɗaya.
Masha Allah.
Komai normal, yanzu magana ake yau fa zan fara cin girkin amarya.
Gaskiya na taya ka murna.
Ai dole a taya ni murna.
Na ji ai ba dan wannan kai ne karo na farko ba da ni za a ci wannan girkin.
Gwaran bara ɗan da na tukuna in na ci in suka kuma daga wani.
Yau eh.
To kuma daga ina ni dai ake ban to.
Mutane ne?
Eh mana. Assalamu alaikum. To kar da har an gama. A to alhamdulillah ala zalika ga nan. Bari in koma sun kira shi.
An kira? To wai ba ma za ka shiga cikin ba kenan?
A'a to me zan je ne kuma? Dama me ke kani gidanka in zo mu shawara kuma in dan samu in zuba jikina.
Eh to.
To tunda kuma ga abinci ya samu a gidana sai mun yi magana.
Gaskiya ne. To ba laifi.
To godiya.
Sai mun yi waya. Ina.
Wallahi ƙawata na daɗi.
Abinki ai dole in ci tunda kuɗin haya ta ya ƙare.
Ban gane kuɗin hayan ki ba, kamar ya kuɗin haya?
Gida tunda ba naka ba ne, in ka zo ai dole ka tafi ko?
Ki dai wallahi ba ki rabuwa da abin dariya.
To yanzu dai ƙawata, kin dai ga yau girki an gama shi. Kar ki kuskura ki nuna mishi ba ke kika yi girkin nan ba. In ya so gobe alabashi sai ki kwatanta kusan yadda kika ga mun yi girkin. Kin gane? Sai ki mishi. Da haka da haka da haka sai hannu ya faɗa. Lafiya lau.
Na gode ƙawata sosai da shawara.
Sai kuma ki samu ki wanka.
Wanka kuma? Haba, na ga lokaci ya ƙure, yanzu yaushe zan yi wanka?
Wallahi lokaci bai ƙure ba sai buga kike.
Kai haba ƙawata.
Allah wan ki dai shi samu ki ga gumi ga aikin girki ga mai tsokanar ki nake a gida.
Shikenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Ni da na zo sai in yau da na sai in ga za ta yi. Ikon Allah.
Shikenan, ka shiga ciki, akwai abincin ka na ajiye sai ka ci.
A'a to masha Allah. Muna godiya da ziyara ƙwarai da gaske.
Ba komai.
Masha Allah.
Bari in raka ta.
To Hajiya Asma'u a gaida gida.
To na
Bari in raka ta.
To ba laifi to gaida gida Allah ya kiyaye.
gode sosai. Na gode.
Yau ba za ka fita ba kenan.
Ai matsalar Nazifi ce take damuna yanzu haka, shi fa ya tsaida ni cewa zai zo gidan.
Shi kan kullum abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Kullum a abu ɗaya ake.
To gaskiya Nazifi yana cikin damuwa. Dan da kin san yadda gidan shi yake tafiya ke kanki za ki tausaya masa.
To daman shi me ya kai shi auren wannan matar?
Ƙaddara mana.
Ƙaddara? A'a, ba maganan ƙaddara wallahi.
To banda abinki bawa yana gujewa ƙaddararsa ne?
Wannan ba ƙaddara ba ce.
To in ba ƙaddara ba yanzu da Allah in tambaye ki. Nazifin nan fa duk ya girme mu ba sa'an mu ba ne.
Eh?
Amma tun a da duk sanda muka yi aure mun yi mun yi da shi ya aure ya dage shi sai ya falle ya karta kala. Ki ga sai gashi sai yanzu an zo an karta kala kuma tana ta karta mai wuta. Har yanzu ya kasa jin daɗin zaman auren.
Ni kan to wai babu yadda za a yi auri Sakinan ne? Sakina fa tana son shi sosai. Kuma duk abin da ya sa Sakina za ta yi mishi, abin da baya so za ta bari. Ya ƙi ya aure ta ya je ya auri ƙyalƙyal banza.
Ke kike ganin ƙyalƙyala banza, shi ya san me ya gani.
To yanzu ba gashi nan yana cin wahala ba.
To amma dai tunda an riga an yi kin ga yanzu ai ƙoƙari za a yi a ga ina matsala take ya za a yi a gyara.
Ni kan gaskiya na gaji da lamarin Nazifin nan. Na gaji. Kwata-kwata ba a bani wani lokaci na. Yau kana can shi gobe yana nan, yau kana can gobe yana nan.
To kin
Na gaji gaskiya.
To ki yi haƙuri, abin da za a yi dai ke ma ki san yadda za ki ba da gudunmawa a gyara matsalar tasu. Komai lokaci ne. Ke ma ki ba da gudunmawa wajen yadda za a yi a daidaita tsakaninsu da matan nan. In ma wata matsala ce a magance ta. Kina ganin yadda ni kaina ake ta wahal da ni, yau ina gidan shi gobe yana gidana, kullum mu ta sakarabtu akan abu ɗaya ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Gudunmawa ta ya aure Sakina.
Ƙara da ɓankwalo kenan.
Amma kuma ai zai samu zaman lafiya.
Ni ma na sani kuma na faɗa masa shine kuskuren da ya tun a farko.
To me idan ya ƙaro wata?
To amma yanzu a bari ta hannun ta nuna mana sai ya je ƙaro wata. Amma dai bari mu haɗu da shi za mu tattauna mu ga ya za a yi. Amma dai wannan matar ta gidan shi yanzu a ce zai ƙaro wata. To ai ina jin ɗan ragowar nutsuwar tashi sai an neme ta an rasa.
Wai ni kan tambaye ka. Menene kyau?
Me ya kyau? To banda abinki wanda ya je neman kyakkyawa ya aura ai shi za a tambaya me ya kyau ko?
To ni ina da kyau?
Ke yanzu banda abinki har kya tambaye ni kina da kyau? In ba ki da kyau na lallaɓa in buge maza in ɗauko ki? Ai sai da na ƙalƙale ni ma na zaɓo tawa kyakkyawar. Shi ma ba gashi can ya Iya gaskiyar kenan.
Mm fa, Banda daɗin baki.
Haba ba kya ko ba kya duba madubi ne? Kamo ta nan kamo ta.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Rashida.
Kai, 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 haba Nazifi.
Haba Rashida.
Haba Nazifi. Wannan kana shiga min hakki wallahi.
Kin yi kwanciyar Rashada tun asuba nake tashin ki tsakani da Allah. Ki tashi ki sallah. Na tashe ki, na tashe ki, na tashe ki da na dace na zo in tarar da ke kin ci gaba da bacci. Na fita na je masallaci har na gaji da lazumi na dawo. Ina da matsala. Idan na farka daga bacci in na yi awa ɗaya da tashi yunwa nake ji. Kuma na ga al'amuran nan an riga an saita su jiya. Kamata a ce yanzu kin tashi kin dafa mana abincin da za mu zo mu karin kumallo. Ga gari har rana ta leƙo. Kin ki fitowa.
To yaushe garin ma ya waye kuma ban yi sallah ba.
Ni yunwa nake ji, ya za a yi?
Yunwa. To ba ga can abinci sauran na jiya a kicin ba, ka je ka ɗunɗuma, in ka ɗunɗuma ni ma zan ci don wallahi yunwa nake ji ni ma.
Ban gane ba. Da sanyin safiya kwantai za a ci?
Ka ji Nazifi. To ba abinci ba ne ba?
Ke kike haka? Rashida, wai kina zaton kin warke fa? Har yanzu kenan ana nan a tsarin na baya? Yanzu ya batun sallar kin yi?
Kuma yanzu ni kaga kaina ma ciwo yake, kuma in ba abincin nan na ci ba kaga sallan ma ba iya ta zan yi ba.
Kina nufin kenan biki sallar ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya za ka riƙa zama da ƙato a gida ba ta sallah fi sabilillahi. Gaskiya ni zaki bani matsala. Haba Rashida, a ji da matsalar ki manta waɗancan abubuwan kuma sallah abin da ya kawo ki duniya. Ba zan iya kare ki ba a ranar lahira aka turmutsa ki a cikin wuta ba yanda zan iya zaro ki. Biki sallah ba. Kuma kina sane da lafiyar ki. Haka za ki shiga.
Haba Nazifi, ya za a yi ka dinga wannan maganan? Ai zan tashi in yi sallah, ni dai yanzu ka je ka ɗunɗuma abincin nan Allah in ka ɗuma ka rage min, ka ji Nazifi.
Gaskiya akwai matsala mai girma.
Ina ci ina bacci ma zan yi. Nazifi, in ka ɗuma ka kira ni.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya?
Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya, amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Dama ina. To ke kina da ulcer amma maimakon ki je inganci.
Assalamu alaikum masu kallon mu, sunana Maimuna Aminu Abba. Kamar yadda muka saba, yau ga mu da mashahuri dakta daga Inganci Islamic Herbal Center.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu al'ummar Libya, Ghana, Cote d'Ivoire, Chadi, Cameroon da kuma gida Najeriya. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada.
Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku maganin istimna'i, wato shine wanda zai wasa da al'aurarsa don biya wa kansa buƙata.
Yakan iya jawowa abubuwa kamar haka: saurin inzali da kuma low sperm, hakan yakan iya jawo rashin haihuwa.
A wannan dalili ne wannan cibiya ta mai tarin albarka sai nazari don binciko magungunan da za su magance cututtukan da suke damun.
Ina masu fama da sanyi kamar ɓangaren sanyin mara ko sanyin infection ko gloria. Ina masu fama da diabetes, ma'ana ciwon suga. Ina masu fama da liver hanta type A ko B ko C ko LCC, ma'ana liver cancer chronic. Ina masu fama da matsalar ciwon ido, wato hakiya ko yana ko glaucoma.
Kamar cutar HIV, wane irin tanadi al'umma kuka yi musu?
Allakanu malik allakanu allakanu fauka allakanu. Wannan ana shan su tsawon sati 6 ne in dai mutum yana da HIV, da yardar Rabbul Izzati zai warke.
Wa qad qala Nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, hakika Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wani kulli da'in dawa'u, dukkanin wata cuta tana da magani, dan haka babu sharadi ba ne da zai saka kamu da ciwo ba za ka nemi magani ba.
Domin ma anzalallahu da'an illa ma anzala lahu shifa. Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganinta. Maganin mu ba mu ke ba, Allah ke yi, amma muna da sanadi mai ƙarfi.
Wannan cibiya ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa.
Walsa ko ta kai tsawon shekara 10.
Shin wani irin magani ni ya kamata a bani?
Inda a sha a tabbatar an ci abinci.
Lallai ingancin inganci ce, kar ku sake a baku labari.
Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano, a cikin Taraba Jalingo, kamar a cikin garin Maiduguri, a cikin garin Neja Mina.
garin Abuja, a jihar Sokoto,
Muna da babban ofishin Ingancin Islamic Herbal Medicine Center. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da mutuntawa.
Ku nemi Inganci Islamic Herbal Center.
Ƙasashe daban-daban mun zaga don ba da magani. Ku neme mu za ku samu sauƙi da yardar ilahuna.